A yi dai mu gani, lallai kam a yi dai mu gani.
To dama baba, ba wani abu ba ne yasa na ce zan mai da hankali akan wannan lamari. Domin na lura da ƙarfinka ya ja, kuma duk wani lamari tunda Allah ya sa na tasa, sai ka ɗora ni akan al'amuranka, ni kuma sai in ɗora daga inda ka tsaya. Maganar gidajenka ne na haya, maganar gidan bulo ne, to ka gani sai na je na ke karɓan ma haya, kai kuma ka huta. Shine amfanin haihuwa.
Ɗan baba. Maganan waje ne ko na cikin gida ne? Ka tare ni a waje?
Baba, wani lokacin ne magana a cikin gidan sai kaga an ka shawarwari, shi yasa kaga na ce in same ka a nan tunda kana zaune, na zo in same ka in ma wannan bayani, saboda shirin zaune ya fi na tsaye, baba.
Ɗan baba, ko ƙarfi na bai ƙare ba. Ban da wanda kai nake da shi. Dama kai ne ya kamata ka kula min da duk wasu abubuwan da ke tafiya. Duk abin da za a faɗi a je a faɗi. Eh? Ta baba kamar da hankali ba ne ɗan baba. Allah kyauta. Ka kula kuma da abin da kyau.
An Allah yadda baba, da abin da ka ce shi za a yi, a kansa za a dora.
In ka gyara naka ne, in ka ɓata naka ne.
Gaskiya abin da ya kawo ni, akwai yarinya na samu ne.
To.
To an gama komai. To shi da nace to bari in zo same ka.
Sa albarka ne.
Yau a'a, abin da a taimaka a sanya za a je an auro ta mana.
To, mai kuɗi. Mai kuɗi.
Eh?
Shi yasa na gaya maka wannan magana. Ba an ƙi kai aure ba yanzu. Amma me za a yi in an yi duk abin da za mutum zai iya duba tukun. Eh, in an daura auren an gama. Amarya ta tare, eh, an gama. Da inda za a sa ta. Ka tare da
Tunda ni na riga na faɗa an kyayi, to ni kawai ina da mafita.
Wai wannan kalmar da kake faɗa, ka ko san inda kanka ke ciwo har yanzu dai, har yanzu ba baka shiryu ba. To me mafitanka?
A raba gado.
Mai kuɗi, ka san ko abin da kake faɗa?
A raba gado. Hausa fa ne, ba turanci ne ko larabci ba. A raba gado ko ni in raba.
Kar ka manta batun gadon da kai haka yake, gaskiya ce.
Ya kamata tuntuni ma a yi ta. To amma akwai abin da ake hange. Kai nawa ne, dan uwana ne kai. Idan aka raba gadon nan, kai baka da wani kama sayar. Kai baka da wani kintsi. Don akwai abubuwa da yawa ba za a tare ka ba ne a ce ka daina kaza, ka daina kaza, an ƙyale ka. Eh, sai ni kadai nake ta yi. Dan da duk gadon kai shiga hannunka. Allah sauke.
Yarinyar nan ta ce sai ni ta zaɓa. Kuma sai ne ma ake ai musu sige giduwa.
Mai kuɗi, ina baka shawara. Ka je ka canza in wani abun ka auka.
Ni ban awo komai ba. A ban dukiya ta kurum.
A yi dai magani tusa ba ta hura wuta.
To shikenan. Tunda haka ka fi so. Allah kiyaye. Allah sauke. Eh, ka dawo sai mai magana. Eh, za ga liman, za a gaya wa liman.
Wani liman kuma za ga?
Wai ko da wani abu a dai ya karanta maka.
Ba wani abu da za karanta min ni. A ban dukiya ta kurin je in yi aure.
Shikenan.
Yarinya ta ce sai ni.
A kira masu gari.
Sai kuma ne ma ake ai mun sai giduwa.
Barci ya farka dan akuya bai kai mutum ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da yamma.
Na baba, ina gajiya?
Lafiya.
Muna lafiya.
Ya kuji ba kuji ba.
Wallahi baba, alhamdulillah.
Madalla. Dama ƙoƙarin da nake ta yi in zo in ganka.
Eh.
Nace idan na fito masallaci ko zan tafi maka haɗa hanya sai in maka bayani.
Amma dai lafiya ko baba?
A lafiya kalau.
Ai baba, ka kwantar da hankalinka da ɗan sauran lokacin hayar kuɗin.
A'a, ai da wata a baya ne. Abin da yasa na ce ma da wata a baya. Masan gidan nan ta cika. Babban ɓacin raina da bakin ciki na. Sai da daddare in kashi ya matso ni, ni kuma gani da yawan tsuguno. Ina da yawan tsuguno. Ka fuskance ni? To sai dai in kashin nan a leda shine ɓacin raina. Wani lokacin sai na fita na bar cikin gari na je gona na binne, wani lokacin ma a gonan nake, shine nake zo a taimaka min. A zuwa ɗan yashe man masannan kafin lokacin biyan kuɗin nan yayi.
Da Allah saurara da Allah.
To.
Wai ku me yasa mutane har yanzu a rayuwarku ta duniya san kai yi muku yawa? Shi fa dama mai kwarmin ido da wuri yake soma kuka. Saboda ka fuskanci cewa ɗan watanni ne ya rage za a yi maganar haya, shine kake maganar wai cewa wai ta cika. Kuma da kake maganar idan ka tashi sai dai ka je gona ka je kai hakin gonar ka ce, idan wani ya zo ya taka baka san ka shiga hakinsa ba. Me yasa ku hakin ɗan adam ba komai ba ne a wajen ku?
Rami ne na binne ai, rami ne saboda masan ya cika.
To bari in gaya maka, in fito maka a mutum.
To.
Don ku mutanen yanzu in ba a mutum aka fito muku ba, mutum dan yau sai dan yau. Yauwa, don haka ya bani ikon in zo duk inda kuke in zo in karɓar masa haki. Ni kuma dama ba wai mutum nake duba ba, dan abin nake duba, kuɗin nake duba.
Yaron nan Faraguli ya ce min in samu diddigar batir na radiyo da muke saka, in na zuba a ciki in dai yayi ne to zai dan rifta.
To ka je.
Eh, nagode.
Ka koma.
Nagode, amma kar ka manta shi talauci duk inda yake wallahi azumi ne. In ka ɗauka sai kai ka ka'ida.
To ba komai.
Kuma da kake min gorin haya, ba fa abun kunya ce hayan nan ba.
Na ce ban nan.
Ai wai zan tafi dai.
Eh, je ka.
Zan tafi, zan tafi.
Dan haka nake sa wannan, saboda idan na ji dugu-dugu ba yi mun tafi da hukuma ba, ina tare da hukuma ta a kafata.
Na gajiya.
An lafiya.
Lafiya kalau.
Alhamdulillah.
Madalla. A'a.
Wani alfarma na zo in nema. Na kuma duk garin nan Alhaji ba wanda zan je in kai kukan nan a share min hawa yana sama da kai.
To Allah sa za mu iya.
Alhamdulillah Alhaji. A Alhaji, ka san aure na ya taho saura sati 2.
Auren nan ya yiwu?
Aure ya yiwu insha Allah.
Alhamdulillah.
Dauran aure ma saura sati 2, sai dai gidan ne nake nema, muhalli ne ba a samu ba. Nake nema na haya, nace to ai kwana in zo in gaya ma.
To. Wato kana neman dai wajen haya kenan.
Yawa, gida ba inda za a saka amarya. Ke na ga yadda Allah ya rufa ma asiri a garin Alhaji, na zo a taimaka mana daki ko ƙwaya ɗaya ne wadda dai zan sa amarya ta a ciki.
To, gaskiyar magana, Malam Ali. Gidajen nan yanzu ba a hannuna suke ba. A'a, ai ba abun damuwa ba ne. Ina kyautata za a samu. Amma duk gaba ɗaya na danka shi a hannun ɗan baba.
Garbati kenan.
Yawwa! Eh, mutumin ka ne.
A na sani sosai.
To sai ka same shi, sai ya nuna maka gurin. Ka ji ko? Sai duba wanda dai ka ga za maka, shi zaka sai a ɗauka.
Allah saka
Insha Allah, eh, abin da zaka yi.
Ta.
Ko nawa ya ce ka kai musu?
Ba zan musu ba insha Allah.
Sai ka zo da abin da kake da shi, ni sai in cika ma. Sai ka je ka bashi.
Na gaji da zaman kashe wandon da ake a cikin gidan nan ba sana'a.
Kin ga? Kina yawan yi min maganan nan. Ina gaya miki in kina son a ɗauki na nan garin na Aisha da ki. Ki daina bari miji yana magana kina magana.
Sana'a me kake yi?
Ni ki banni kin uwana yana dan kawo abin da ake dan tattaba ko yaya.
Yanzu gidan nan da ya ba mu, Allah na tuba, ya zama duniya ba na kiyama ba, ai ya ishe mu.
Gida za mu ci? Kai kullum bacci a cikin gidan nan ba sana'an komai, ka kwanta kai bacci ka tashi kai wanka. Haka za mu zauna a cikin gidan nan ba sana'an komai? To gaskiya ba zan iya shi ba. Tafiyan gidanmu zan yi, na gaji da in sai da kayan ɗaki na mu ci abinci.
A ban ce miki ba. Ban ce miki ba. In kika ga kin tona min asiri kenan. Yanzu abin da za a yi, lokacin gamin zan je su baki jari ki dinga yin daddawa da magin gargajiya kina sayarwa. Kina dan samun abin da zaki dinga dafa mana abinci ko kuwa?
Wallahi ba zai yiwu ba daddawa. Sai kai kuma ka kai talla kenan.
A'a, a nan ki dinga sayarwa a nan ni ina kwance.
Ka duba Allah, ka duba annaba, ka canza ra'ayinka.
To, zan sai a daidai da sau irin mabar na kafa uku. Ki dinga dan fur a cikin garin nan daga bakin nan dai zuwa bakin kasuwa. Ciniki zaki wallahi.
Sosai ma kuwa. Ni zan hau babur in je yi mana ciniki a waje in kawo kuɗi mu ci a cikin gida. Wallahi da na san haka kake da ban aure ka ba. Ai ba za ka kake ba.
Karfa ki manta. Gado na fa naje na matsa aka bani na aure ki. Dan abin da ya raguwa amarci i cinye shi. Ko ba ki gane ba, amarci na ni da ke. Saboda haka yanzu tunda dai gashi an koma, to ke ma in babanki ya mutu ko babanki ta mutu, ki lallaba ki je ki tayar musu da hankali a baki na ki kasan kai ko ba su mutu ba, ki tada balle ki ce ke su baki gadon ki.
Gaskiya ka ma zo min da renin hankali. Wato ma sai mahaifana sun mutu a ban gado in zo mu cinye.
Ya cinye kuɗinsa wasu yake tari ko gani. Ka duba Allah, ka duba annabi, ka gyara halinka.
Alaikum assalam.
A to. Wannan shi ake ta ana zaton wuta a makera sai ta tashi ta a masaka.
Haka aka yi. Kana lafiya?
Muna lafiya.
Na gajiya, lafiya Ya iyalinka?
Ya ƙoƙari. Ya kuji ba kuji ba.
To mun gode Allah.
To madalla.
Mun gode Allah.
Wata matsala ce take tafa da ni.
To.
Magana ta gaskiya da ni da iyalai na muna cikin matsi.
Ya.
Shine na zo akan a duba mun lamarin.
A ƙara ɗaki kenan a tsakar gida.
A'a, ɗaki biyu ya ishe mu, ya ɗaya da mace ɗaya, ɗaki biyu ya ishe mu. Dama ba wata matsala ba ce ta ɓangaren masai ne, masannan namu ya cika ya yi dankar. Wallahi kasa zuwa muke mai tsuguno wani lokacin sai dai a yi a leda su tara man shi haka zan ɗebo shi kamar na ɗebo na kiya. In tafi bayan gari in je in binne, abin ya fara damuna.
Ba ka gaya wa mai gidan?
Ai shi yasa na zo gurin ka ba gashi na zo gun ka ba kai ne mai gaba ɗaya wai haihuwa da hanji.
Ai shi wanda ke da gidan a hannunsa. Dan baba. Ai shi zaka gaya masa. Sai kamar bayani an gama.
In dai magana garbati ce ba na son a tsomo shi a wannan tunda ka danka masa gidajen ka shi yake kulan ma da dukiyarka, a bar maganan nan ba sai an gaya ma ba, zan san dabarar da zan yi. Dama an gaya mai yaron nan faraguli ka san ya zama abin ne. Annan suka zauna Ƙofar famfo suka zauna shi da Hamisu Hamu.
Ya batifa ne? To,
To yanzu zancen da nake maka ya ce idan na samu batir na rediyo na jefa a cikin shargar, to in Allah da yini guda za ta rifta ta koma ta tsotse ta motsi.
Kai ni barin ga maka wani magana. Wannan yaro ɗanka ne. Ka same shi ka kira shi ɗan neman nan in yaƙi kai mashi kaca kaca ai ɗanka ne.
A'a, maganan kaca kaca shi dabba ta taso ba, don Allah a bar wannan magana. Ni dai roƙon da nake ma mai rufe mu binne a nan kurin zance ya ƙare. Don Allah kar ya ji zancen nan. In ana cin bado fa ba a tona cikinsa. A barka za cikin gashinta.
Wannan kuɗi da ke gani haɗa su nake so na yi da baya a gyara gidan yaran nan. Katangan can ya ɓare ya zube.
Wai kai ka rabu da mai kuɗin nan ma. Mai kuɗi kowane nauyin mai kuɗi na kanka.
Kin san ko abin da ke faɗi kuwa?
Na sani.
To kin sani ke ga gaya mun? Ƙari na ne fa.
Amma duk fa abin da ke masa baya gani, bai fasan fa kana yi ba. Duk ɗawainiyarsa. Kana yau bawan Allah nan komai, kaninka ne ba abin da baka yi masa amma baya gani sai yawo yake da kai a gari, ya zauna a nan ya ce kayi kaza, ya zauna a nan ya ce kaza, ya zauna a nan ya ce kaza, ya ce kuɗin ka ma ba shi da amfani saboda baya morar su, bai fasan ka ne masa ba, aikin banza kake yi da bankwalo.
Allah shirye shi.
Allah shi baki ɗaya.
To saboda haka ɗan uwana ne, jini na ne. Abin da na ga dama shi zan masa na alheri. Allah Allah ya Allah haɗa kan ba Afirka mu so juna. Malam mai kuɗi.
Ai ina ganin zan gaji daga mutumin nan.
Eh wallahi.
Ya
Da yake ni ka san wani sa'ilin ina tafiya kan ne yana ƙasa.
Ai na gani.
Eh, sai dai kawai ka gani gurum na yi karo da abin da zan karo.
Wallahi tallahi.
Ya jama'a, ina zuwa haka?
To, za mu fita furin fujima. Ka san ni yadda duniyan nan ta yi mun ɗaurin daiman minti.
Haka ne.
To yanzu ni fa duk abin da na gama da shi fa yi nake yi.
To ai ni haɗuwar tawo da muka yi da kai alheri ya zama ma.
Eh.
Dan na ji alheri Alhaji na ƙoƙarin sa ka kai ma a cikin kasafin wanda zai ba zakka. Har da sunanka a ciki.
Ye?
Eh.
Dama na sani ai.
Eh.
Ai na san maman ta yi da
To zai kina shi. Amma kan hiru fa ni saboda alaka ta da kai ne yasa na ga yamma.
Baka sani ba. A ce Allah ya maka arziki, ga gidaje, ga gidan biredi, ga gidan buga bulo, eh, ga gonaki, ga kaji.
Ga gonaki, ga To
saboda Allah arzikin nan kamar baka so, amma har abada ni ka bani cikin ya ka ce.
Yanzu fa rigar ka ne ba nan fa ya fashe. Kai ka ce wani ne ya sare rigar. Wani ma zai zata tsohon ƙaura ne kai jikin aka so sada Allah bai ba da sa'a ba sai rigar ta yage.
Yanzu bakin kogi zan je in sheka wanka.
Shikenan.
In koma gida Kwanciya ta.
ka baje.
Na rage matsayi. Me isa duk abin da ake muku ba kwa fahimta ne?
Me matsalar ka da ni ga
Kullum sai na je gidanka a ce baka nan, da sassafe kake fita, ba za ka dawo ba sai 12 saboda kar ka biya haya. Kai ka gina mana gidan?
Ban gina muku gida ba, amma abin da nake so da kai a wannan zamanin da muke ciki, rigima ba shi ba ne, mu ci gaba da haƙuri. Komai yayi zafi zai sanyi. Ko ba haka ba ne?
Mu ci gaba da me?
A ci gaba da haƙuri ana addu'a.
To shi haƙurin a ina ike?
Ai babu wani abu domin mai ikon Allah.
To shine na ce shi haƙurin nake so a nunan inda yake, kuma da haƙuri ya mutu sadakan nawa aka kai gidanmu?
Shi mai gidan naku ma kansa nawa ya batawa kuma suka yi haƙuri da shi, ballantana kai nawa kake batawa kai kuma suke haƙuri da kai.
Kai a je a nemo kuɗi a biya kuɗi, ni kuɗi na sani, ba na son surutu.
Kaga a wannan halin da muke ciki, haƙuri a ci gaba da ana addu'a. Idan ko kace ba za ka yi haƙuri ba, ba za ka gode wa Allah a da yadda kake ba, ya baka rai da lafiya, wallahi tallahi za ka sa kanka cikin damuwa wanda ba wanda ya isa ya cire ka.
To shikenan.
Yawa, a hakan da kake a ci gaba da addu'a, Allah ya ba da yadda za a yi shi ne kawai.
Haƙurin na yau ne kurum, banda gobe, na yau ne kurum.
Ka san za ka kai anjima?
Insha Allah zan kai.
Ka san za ka kai anjima? Aka ce burin gobe?
Insha Allah zan kai.
Kai fatan Allah ya nuna maka zuwa magariba lafiya.
Ba fa na son zance.
Ta.
Ba fa na son zance.
Ta.
Saboda haka ko rediyo ba na kunna dan kar a wa'azantar da ni in wa'azantu.
Ni ko ka zo da inda nan gaya ma gaskiya.
To sai na gani.
Ko ka so ko ka ki ko gidanku nake haya.
Na baka jimawa.
To ba kuma zan fita ba, ko notice sai an bani sai na ɗebi wata 9. Ko notice za a bani yana wata 9 kan na fita.
Kai ba fa na son shakiyanci ba. Ba fa na son
Ai bar garin ina haya a gidanku nan, ai ba a cikin gidanku ba, nan filin gwamnati ne.
A nan
Nan filin gwamnati ne, idan kai mun ba daidai ba zan ma ba daidai ba.
Haka kake faɗi?
Ƙwarai kuwa.
Haka kake?
Kai mun ba daidai ba na ma ba daidai ba wallahi.
Kai mara kunya ne?
Kai mara kunya ne?
Kar ka ƙara nuna ni.
Kana son tabbatar masa na fa bi ka rigima.
Kar ka ƙara nuna To shine Kar ka ƙara nuna ni.
talaucin na haƙuri muke. An nuna ma.
Ni kamara.
Amma dai.
Salamu alaikum.
Barka da ya gida.
Lafiya lau, lafiya lau.
Saboda wanda bai ajiye ba ya shiga uku. Yawwa, wani na bashi gobe, wani jibi, wani gata, saboda lokaci yayi. Kaga wani tun Disamba ya biya, wani tun Mibamba, wani tun Okutoba ya biya. Ka gane? Wani tun August watan 6, kaga masu gidan bulan nan ma na shekara 2 suka biya. Amma kai duk abin da nake maka baka gani. Kullun sai kai te mana bayani, wane naka ne, ka san manya a garin nan, wane naka ne, kuma suna da dukiyan nan. Mutum ɗaya ma yana da gida kusan 200 an tara. Eh, kuma duk haka ba zai hana Allah ya aiko mutum ya je ba.
To
Gara in kana da shi kai amfani da abin da kake da shi. Gayi nan kai ka ce kana da manya a garin nan, har yau ba wanda ima wani abu, an barka a haya.
To ni ma in Allah ya so yadda. Garbati, in Allah ya so yadda, Allah ya ansa addu'ata, daga bana in na biya wannan hayar bi iznillahi ta'ala ba zan ƙara biyan kuɗin haya ba. Domin mai girma ɗan adalan Buba Alhaji Musa Jidda ya siya min gida.
Wannan kuma ɓangaren ka ne.
Na sani.
In an sai maka ruwanka, in ma ba a sai ma ba an barka ka tozarta ka kunyata, ana ta yamu didi ana cewa haya kake. Yawwa.
Allah sarki, ana faɗa
Ga su ga rayuwa yanzu mutane mu da namu muka dogara.
Wannan haka ne.
Yawwa, jibi zan zo.
To Allah ya kai mu jibin. Inda ba ƙasa nan ake gardama kokawa.
In na zo kuma jibi babu kuɗi, kai ka riga ka san dole za a ga.
Na sani.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Hajjan Allah, hajjan Allah. Salamu alaikum.
Ka san ni sallama da in na ji na yi uku na ji shiru sai ya ƙara gaba. Haji Allah, barka fitowa. Ya gida aiki.
Ai karan je in sa kaya in fito.
Ai ba sai ka sa kaya ba Alhaji. Ni kaina da ka gani na ɓacin rai na zo Alhaji.
Subhanallah.
Wai mai kuɗi naka bi yake guri guri a unguwan nan yana magana yana ta zagin ka yana baka kyautata masa. Ina ta zagin ka wallahi wai baka kyautata masa, ni kuma raina ya hasala ya ɓaci saboda na san yanayin yadda kake taimaka masa, wani abubuwan ma akan ido na kake masa.
Rayuwa ke. Dan adam ba za ka iya masa ba. Dan adam ba za ka iya masa ba. Wannan magana naka da shauransu an sha gaggaya min irin waɗannan maganganu. To amma bata tabbata ba sosai sai kai yanzu da kanana ta mu. Yanzu mai kuɗi duk abubuwan da ake masa. Ka dube fa yadda muka yi aka yi rabon gadon nan. Akwai wata gonar da fa aro fa ya ce zai karɓa, ina gurin aka ce je noma, shi ma faɗa aka yi masa aka ce zauna noma, amma da ya dawo da ƙarshe cewa mai gida ya ban masa gona don ce kar a sata a gado, amma duk ya kama ya sayar ya kaɗar da kayan shi gaba ɗaya abin da ya gada. Eh, shi dai yanzu a ce dan adam ba za ka iya masa ba ka kamanta duk abin da ake masa.
Wai kai ka fi son ka je ka saki kuɗin ka wajen harkar kaɗe kaɗen garaya da sauransu. Na ce bai kamata ya rinka jifan ka da wannan abu. Haka kawai raina ne bai bashi.
Ni wannan abin da yake faɗa na kaza kaza na in ma aka ya ce na gaji bori ko na gaji wani abu dai, ai yayi a banza.
Amma ni da kaka ce ni na gaya ma saboda na san shi da rashin mutunci. Sai iya man ba daidai ba.
To me zai maka tunda muna nan?
To ai ni saboda ƙaunar da ke tsakanina da kai, saboda kyautatawan da kake min, na ga ba zai yiwu da ɗan uwanka ne. Ashe kana nan ma waje. Ni ai da nan na aika ta na ji yaro ya ce min baka nan, na san zai iya kasancewa kawai ya faɗa ba daidai.
Ai na waje ai.
Na san fa ba zama.
Ka san akwai wannan ina gidan su Alhaji Ma'azu?
Na gane Malam Ma'azu ne.
Dab da shi ba akwai masallaci ba?
Na gane.
Da za a canja masa ake rushewa.
Ake bujewa za a yi.
Na shiga ai da ni ake aikin ai.
To Allah Allah ya jagora.
Da ni ake aikin ai. Ai da ni ake aikin.
Ka ai ni wani abu ne yake tafa da ni. Bacin rai ne yake damuna akan maganar Alhaji babba naka da ya taimaka maka. Ya dan uwanka yana da shi ba zai tallafa maka ba. Me amfani irin wannan? Ai na wannan waƙan marigayi Audu Wazirin Dan Duna. Na dan uwanka yana da gida dubu sai ya kasa baka guda ɗaya. Duniya da wuyan zama.
Da matarka a ne maka dariya kama gauron bai tsira ba.
Duniya da wuyan zama. In kai kirkin ba ka tsira ba, in kai rashin kirkin ba ka tsira ba. Duniya da wuyan zama. To wannan abin ne fa yana bata min rai.
Kai.
Kullum cikin bakin cikin wannan abin ni na fi ka ba bakin ciki.
Wannan al'amarin na ban Allah namu. Wato ni wani lokacin sai kai na kwanci. Wai kana dan uwana jini ɗaya. Kirki dan ma Allah ne ci zai ban gona. Kowa sai ce zai ban gona. Amma kirkiri ni dinga zirga zirga ba gonar ba alamar gonar ba a jikin kuɗi ce kake wani abu da ita. Iwa tsaka zancen nan. Wai ni abin dan ban Allah nan ya juya min baya kurin. To rashin sana'a hauka ne? To ka san abin da yasa ni ba na yi?
Wani sana'a za ka yi?
Saboda Allah.
Me amfanin naka yana da shi ba zai tallafa ma ba. Eh?
Na yi mulmul kamar ɗan doki.
A'a. A ga kana sheƙi.
Sai ka dinga ka san aikin ƙarfi. Wai kirkiri zan shekarun jiya zan wuce. Wai sai hamu kira ni. Zo mana. Zo ka yanke mun jakin nan. Na ce kai in banda shashasha ne kai. An taɓa ana wanke jaki ne?
Sai dai yanzu ya gina matarsa da ƴan uwan matarsa da ƙannin matarsa da yayin matarsa, ko kai ya barka haka kaman ba jininsa ba. Ina ake irin wannan abin? Saboda Allah yanzu ɗansa fa ya mai da hankali a kansa, yake sakar masa kuɗi ke abin da ya ga dama a wannan gari tamu. Kai sai ka ce ba ai kai ya kamata a tallafa ma, kai ga iyali ga wannan da sauransu. Haba, ni kai na abin nan bana jin daɗi, amma mai da kanka za ka yi ɗan zamani. Kamar ni, kaga ai kafi ni shekaru. To ka kawar da magana shi yayanka ne, ko kai kana bansa ne, ka gane? Ka zama tantiri, ka caca mai rashin mutunci, ka nuna mai baka san ma kimarsa ba.
Dan Allah sai ka ce ka shiga zuciya.
A'a, to ai dai abin yana bata min rai.
To idan bata maka rai. Ni zan je har sauran gidan in bai wasa ba. In gaggaya min magana, yi magana kuma mugun duka an so dan kana wana.
Ka ci mutuncinsa, ka nuna ba wani kamar ma baka da alaka da shi.
Ni bara ki ji in gaya miki. Wallahi ba zai yi ƙofar gidana ya zama kamar gidan mai ba. Ai ta zuwa a neman layi.
Ko ya zama kamar rijiyar injin nan, rijiyar nan ta tuka-tuka. Kin san shine zaki je ki tarar da yara sun yi jerin gwano, an yi cincirindo. Wannan ya ɗiba ya ba wannan, to ba zai yi ni ƙofar gidana in zo in tarar da saurayi biyu uku suna jiran ki ba. Ki fitar min da saurayi kwalli ɗaya wanda kika yaba da hankalinsa ya kwanta miki a zuciyarki, ni ma ya kwanta min, ya kwanta a gyatumarki.
Gida aure ai lokaci ne.
Lokaci ne, amma a fitar da tsayayye kwalli ɗaya mai hankali wanda duk kika ce kina so, za mu goya miki baya. Kurum shine dattijo. Haka ne.
Kike so?
Umma, ina wannan ɗin nan da na baki labarin sa? Allah ya yarda shi zan turo shi.
Na gan shi kuma kamar jemage, wallahi ba zan amince ba.
Assalamu alaikum.
Mutanen birni.
Ina
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau. Ya sa Abba?
Lafiya ƙalau.
Zuwa.
Na gode.
Ga baƙuwa, gashi muna wani hali. Subhanallahi, Allah ne ya raba asiri. Allah ka fitar da mu. Allah ka fitar da mu. Ina gajiya?
Ina gajiya.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Rabanki da gidan nan kin jima.
Tun dogon hutun da muka samu.
Allah.
Sai yanzu da muka gama karatu na ce ya kamata in zo in duba ku kwana biyu. Da kirma daɗi ya banni na zo.
Dauda kuma waye Dauda a zuri'an mu?
Dadi.
To ni na san shi ne abin daɗi ko me?
Kai daɗi uba.
Wallahi yarinyar nan kin san gaba ɗaya ta ja yanzu yunwa nake ji. Kin san me ya faru?
Me ya faru?
Ni launin kayan jikinta wallahi launin ɗanya kuɓewa. Ji nake kawai yanzu sha'awar ɗanya kuɓewa.
Ka ƙara na cefa ne.
Alaikum assalam. Nan ka tsaya da na ce ka zo, maimakon ka shigo gidan ka zo ka same ni, amma baka shigo ba sai ka tsaya nan.
Eh, a nan ɗin yafi.
Eh, zai fi.
Cikin na shiga ma me wulakancin.
To bari ga maka wata magana. Duk fitinan da kake da zagina da kake da ci mun mutunci da kake yi, na gama ji, na san kamai, na ji labari. Ka kyauta kuma.
Yanzu ya ni ban ce ana zan yi kama kan na dan uwanka ka watsa da ni masallatai, kasuwanni, duk inda muka je sallah sai ka ji ana cewa wanda duk wani dan uwansa bai alkinta, bai girma ƴan uwansa ba. Ni ban faɗa maka wannan baya sai kai ne zaka ga wannan
Kai, wannan karatun gaba ɗaya an shirya su ne a kai na koko dai?
Kuma dai.
To idan kuma shi wanda kuma ake taimakawa yake murƙushewa, yake kaɗarwa, da baya yake shiga koko da rufe zai shiga?
A ai ba na ba ne, ni dan uwanka ne, ko da na kurmushe na cinye sai ka karo mun.
Eh, in karo maka cikin nawa. An raba mana gado, an raba mana gado, ka cinye naka, ka je ka kaɗar da naka. Na haƙura dai, ne tokara maka duk abubuwan da ke tokara baka ga mutane ka ce ga abin da na yi maka, ko baka faɗa musu duk irin abin da aka yi maka baka na yau da kullum ya ishe ni.
Nawa ne kullun, nawa ne? Tun da ka kulle ka sai mun ka bani gida, ka ban ko 6,000 ne, 100,000 ne. Na san na rariya hannu ce da ni. Kai ƙoƙarin yadda za a kashe mun rariya hannun nan.
Kana zuba duk biki, in ana biki a kazo ne kai ne zaka fara zuwa, in ana biki a jili kai zaka fara zuwa ka zauna kana lamba kwabo. Bale uwa uba a ce za a yi shagulu. Duk fitinar da kake a garin nan ba wanda bai sani.
To kuma ne haba da Allah ya haba da Allah. In kiran ku aka yi wajen taro a cikin birni a gurguje kuke ta za ku tafi. Ku ne duke hannun jarin, sayan hannun jarin.
To yanzu ka gama? Ka gama lalatan ka? To bari in gaya maka wata magana. Daga yau duk irin abin da zaka aje a faɗa ko wanda bai fasa zagi na ba, ko waye shi, ko waye je zagi ni.
Me to?
Ko ma me, duk abin da ya ɗauka ko da na lalacewa, zancen banza, daga yau na daina.
Sarkin bakin ki zuwa birnin ba.
Wallahi ina son zuwa, kin ga baba ne har yanzu bai bani lokaci ba.
Aikin gona.
Ya zan bata ta je birni, aikin gona ya ishe ni, aikin cikin gida ya ishe ta.
Dan Allah baba, ka bata ne ta je mana ziyara.
Salamu alaikum. Au, ashe duka kuna nan a zaune kun yi ayari.
Yanzu irin wannan cin mutunci da wulakanci da tsiye da rihin albarka da kake min, bai amfanin irinsa ne. Haya fa ba hauka bace ba, kuma kai na farau ba. Ba kai na farau ba. Ka dinga shigo min gida gadan gadan, baka san a halin da zaka same ni da iyali na ba. Mai amfanin irin wannan rayuwa? Wannan gida kamar gidan da aka gina da biskin, kamar da biskin aka yi ginin gidan nan, motsi kaɗan ku ce min gida.
Ai na lura da cewar duk mutumin da kake ganin girma kake risina masa, sai ya ga ko tsoro ne, to ba fa tsoro bane, gudun bakar magana ne.
Amma dai kai dai baka san mutuncin aure ba ko? Inda ka san mutuncin aure da baka shigo cikin gidan nan ba. Akan me aka rinka shigo mana gida kai tsaye don kana bin mijina kuɗi?
Ba na rigima da mace, yanzu sai a yi maka sharri a ce ka aikata wani abun.
Baba.
Haya hauka ce?
Shi ne ɗan mai gidan nan da nake haya.
Me ya faru?
Wace ce wannan?
Ba abin da ya shafe ka da ita.
Wace ce ka
Ƴar ƙanina ce ta zo daga birni.
Kaga kun zalunce mu, baka gaya min za ka yi baƙuwa.
Mai unguwa ne kai ko dagaci ne kai?
To amma ba za ka yi bayani ka yi baƙuwa ba.
Na kin gaya maka. Na kin na gaya ma kwana nawa ina kururuwa masa ya ce ka ba ku kwashe min ba. Sannan ku zo a turo ka a sa ka saboda kai ba mai mutunci bane, ka dinga zuwa ka nemi tsiye kana shigo min cikin gida gadan gadan kamar zaka fada ku diddifi.
Nawa ne kuɗin naka?
7,000. Su ke nan.
Kaga nan ku kuke kashe gida.
Baba.
Na'am.
Ku kuke kashe gida. Ku kuke cutar masu gida da ake baku haya.
Mu da karafuna Allah ya halice mu da in mun jingina za mu dinga karce gidan. Eh, ko duwatsu ne mu.
Gashi.
Iya yi, a bani.
Kar aure ba. Inda ka sani da baka shigo cikin gidan nan ba.
A bani.
Gayi.
Ni za a yi wa kafin leda iya yi?
Sai ka bi wani sarki.
Har zan yi baƙuwa wai sai na gaya maka kai ba mai gari ba.
Biyu idanun tebur, uku duwatsun murhu, biyar mayatsin hannu, shida kwanakin magu, bakwai kwanakin aiki, 10 ba biyu kenan, tara daga ke sai 10, 10 ɗaya, 10, 10 biyu 20. Ya na ganki cikin damuwa, fuskarki a cikin rashin sukuni.
Yanzu nan kanin ma'aifinka ya zo, ina jiyo shi daga nan yana ciwo ma'aifinka mutunci. Ba irin zagin da bai masa wani cin mutunci, ya kare masa zagi, har tsaki fa yake masa.
To an zo gurin, shi kuma me yace?
Kai ma ka san halinsa, ba abin da ya ce, shiru kawai yana jin sa, wanda ya gyaɗa kai kamar kadangare, yiwa kadangare sai haka yake, ba abin da ya ce.
Umma, zan nuna muku na ci kaɗa. Zan nuna muku ɗan halal ne ni.
Da ka kyauta kuwa.
Na fito daga cikin gidan halacci kuma in nuna muku ɗa ne ni. Duk ba wanda ya isa ya muku na raga masa kowane ne shi. Ba a yi mun ba ma na yi barantana an taɓa ni.
A'a, ba fa cewa ne ka je ka rama ko ka ci masa mutunci ba Garbati. Ba fa cewa ne ba, na gaya maka ne saboda ka taya ni jin ciwon abin da ya ma'aikinka.
Ba dai kin gayan ba. Ai tun da kika riga kika gaya mun an yi kuskure da aka gaya.
Ai da na gaya ma ba aikin ka zan yi ka
Wallahi ina lemata. Ina lemata.
Lemaka tana daka.
Aho.
Garbati, kar ka je ka ciwo mutumin nan mutunci Garbati. Kanin ma'aifinka ne. Garbati, ba fa gaya ma ne ka je ka rama ba Garbati.
Salamu alaikum. Gafaran mu dai.
Alaikum salam. Haba Garbati. Kai fa dan musulmi ne.
Ni dan musulmi ne cikakke gaba da baya, kuma a musulunci zan mutu in Allah ya yarda.
To ko lafiya?
Amma sallama ban gada ba haihuwar ɗa namiji. Ko za a yi mun fin ƙarfi a sani a matse ni sai na sallamar, in na juya sai na yi, ba zan ba.
To me yake faruwa ne wai?
Ya fito he ma bayani, ke ba sa'ari na bace ba. Kin yi kaɗan tsaya ina magana kina magana. Kin yi kaɗan na ce ina magana kina magana.
To baya nan.
In banda wulakanci da rashin mutunci ka zo kana cin arziki gidan nan ba gidanku ba. Cin arziki kake ka zo kuma mai gidan nan baka da abokin ciwo mutunci sai mahaifina mai gidan.
Yi haƙuri Garbati, me yake faruwa ne wai?
Da haƙuri ta mutu sadakan nawa aka bamu.
To ai sai ka mun bayani me yake
Da haƙuri ta mutu.
Me yake faruwa ne?
Ban sani ba.
Me ke faruwa? Me Eh, me ke faruwa?
Ban sani ba. Na ce ban sani ba.
Eh.
Gashi nan, sai ka tambaye shi me yake faruwa.
Tun daga ƙofar gidan kana cewa ba gidansa ba ne ba.
Kar ka ƙara taɓa ni.
Na taɓa ka.
Ba mutunci na sani ba. Zan iya zubar ma da mutunci.
Ni zan gwada maka rashin
Kai ni fa in zubar da mutunci na in zubar wa da wani ba wani abu ba ne a guri na.
To sai ka je can.
Yawwa.
Sai ka tafi can.
Kuma kai yau na tabbatar da cewa baka san mutunci ba.
Shine nace Sai ka je
Baka san halacci ba. Inda ka san mutunci, ka san halacci, da ba za ka zo mutum i sauke ka nan gidan kwandalar ka babu.
Amma dai
Kuma sanda mai gidan nan ya wahala ya sai gidansa. Baka sani ba, kuma baka da wanda kake ciwa mutunci sai shi.
Shi ya nemi ya ci mutunci na, na fara cin mutuncin sa.
Kai barin gaya ma, ba wanda ya isa ya taba mun ma ƙyale shi wallahi. Kuma ni da ka ganna nan ba a taba ni ba ma yi nake. Mahaifina me nan gidan eh.
Shine Sai me? Amma dai ni wana ne ko? Kai mahaifinka ne.
Kana da gadon sa ne?
Ni ƙwarai kuwa. Kwarai kuwa.
Ka taba ganin inda aka ce wa ko kani ko dan Billahi lazi baka isa ba.
To na ci wannan, na ci wannan. To shikenan.
Da alƙalan garin nan in za su taru.
Kai in iskanci kake ji.
To
Shi ka taras. Bari in gaya ma gaskiya.
Abin da za ka yi kafin ka yi an riga ka.
In wuce Shagari kwatas.
Ai an riga ka na ce.
In wuce NDA.
Shine na ce an riga ka ne ma.
In wuce Makarfi.
Shine na ce an riga ka.
In wuce ya kasai. In shiga Yola. In shiga Bagauda.
Dan Allah rabu da shi ka shigo ciki.
Ko ka sha giya an riga ka. Saura kai. Kai daga baya ma sai da iskanci ya kare. Babu iskancin ya kare.
Ka zo ka ce
Babu.
To gashi yanzu Allah ya kawo ni. Yawa kuma ni ba wasa na zo yi ba. Yawa kamar yadda dai da ban gaya miki ba, amma gaskiya ina da aure. Yawa ke ta biyu ce. Don haka ya kika gani?
Ka san dai gaskiya ba wai son ka ni bana yi ba. Ina son ka, amma matsala ta guda ɗaya ce da ka ce matarka. Kaga gaskiya ni yarinya ce ƙarama, ko auren fara ba a taɓa yi min ba. To yaya kake ganin zaman namu, ba matsala?
Alhamdulillah, kakki damu. An ce sai bango ya tsage kadangare yake samun gun shiga. Ni zan ajiye ku ne tamkar ya da kanwa. Idan kina da wata lalura ta zo ta taimaka miki. Maimakon ni na tafi bana gida na tafi wani gurin, kin ga ita ko sai ta taimaka miki. Eh mana.
Yaya, ba dai fitina ba ne ko?
A babu komai ba.
Ba dai Ba magana kika ɗauko min ba ko?
A'a babu.
Dama shi ne.
Wanda kika ce min kun haɗu zai zo har gida?
Eh, shi ne.
To.
Barka dai.
Yawa, yawa, na gajiya.
Ba gajiya.
Ya ƙoƙari, ashe kai ne.
Eh wallahi ni ne baba. Ni ne baba.
To kai shishigi. Ya kamata da zaka fara zuwa gurinta kuka haɗu a titi kuka yi magana, sai ka neme ni ka zauna da ni ka gaya min abubuwan da kake ciki da kuma yadda kake so tsakaninka da wannan yarinya. Kaga dai ni ne ubanta. Kuma yarinyar nan ba zan mata auren dole ba. Wanda take so shi zan bata.
Gaskiya ne.
In na ga ya cancanta kenan.
Tashin nan me zan miki ne? Haba da Allah.
To me zaka kwanta kai a ciki?
A ce miki in mutum yana kwanta, in mutum ya kwanta tun dare, isha bacci tukuna, in gari waye kar ya tashi sai kamar dab da sallar la'asar. Yin bacci ina kashe tufan gashin gida.
Ka tashi ka fito ka tafi waje ka nemo mana kuɗi.
Wana yana da kuɗi, yar buhun shinkafan nan, yar taliyan nan, yar wace ce ina ɗan kamun na ci. To kuma me dame ni?
Eh gaskiya dukiyan shi ne ba naka ba ne, kar ka je ka nemo ba, ka zo na ka dogara ga na wani. A zo ana ta maka wulakanci.
Shirya mashayin giya ya bari ya gushe wutar rahawiya.
Kai.
Salamu alaikum.
Kai. Kai.
Na'am. Ashe kuna nan.
Amma dai Allah ya shirye ka.
Ka san lokaci yayi kuma gashi mun shiga sabuwar shekara har an ɗan ci wasu watanni ma haka. To shine baban mu ya ce na ke bi gida-gida ina karɓar Kuɗin hayar gidajensa.
Laraba na kake karɓa?
Na kuma je din na karɓa na kowa, kowa ya biya. Naka ne ya rage baka biya ba, na ce bari in zo in karɓa. Yawwa.
Shi wancan bai biya ba ne?
Kamar ya bai biya ba?
Shi ɗan wanda ka baro.
Ya biya.
To ci ne ma ya ranta mun.
Wannan ɓangaren ka ne.
Wa'annan ne fa.
Saboda haka ni ba na zo wai mu zo mu ta hayaniya ko a cika ana ta surutu mara amfani mara dalili ba. Ni aiki na zo mai dalili, ka ba da kuɗin hayar gida. Yauwa.
Wai kai waye turo ka ma ka karɓi kuɗin haya?
Ina shiga harkar ki ne, gunki na zo. Ki riƙa fa kiyaya fa, kina ki daina fa hakke mun fa, ba fa kunya ce da ni ba fa. Ka daina taba ni.
Sai ka koma ka same shi ka ce in ji ni, ka ce ki zo i karɓa in yana da ƙarfi. Mun mace shi a nan gurin.
A to ai ba shi ne ya zo ba, ni ya kamata ka gaya.
To shikenan.
To tunda abin naka ya riga ya zama haka, yanzu za ka likira kan jimus. Kaga dai danga ce nan ko har zuwa nan ko? To ai ka san ashana ko? Cika aiki ashana. To idan na kyarta tun daga nan gurin ta ci danga ta ci can, ai kaga tiriri zai sa ma faduwar gaba ko? To sannan ai labule ne nan go ko? To shi kuma zan kyarta, kaga zaka fita ko baka shirya ba ko?
To za a bi kenan. In kai mun a nan, ni kuma zan bari sai zan shiga sallan magariba. In dora gidan kuta.
Amma ai an san kai ne.
Ni nan ba san wanda yi ba?
Ni wannan ni ne zahiri ne.
To ni ma can ni ne.
To mu zuba ni da kai.
A to shikenan.
Hada ƙanina, hada ɗan uwana. Ka je wurin wannan, ka je wurin wannan, kafin abu ya faru ka ce sai ka ci musu mutunci. Wannan ma da kai an gaya mu. Mace ta da aurenta duk suna haya. Ka je ka ci kwalan mace. A yi ta riƙe da kai, miji zo ka sa taɓarya ka kwantar da shi ɗan baba. Ta taɓarya ka kwantar da shi. Tashi tsaye. Ka sun da kai. Nawa ka na abin yake? Ka fi shimfiɗa mutum akan ɗan abu bai taka kara ya kare ba.
Ni dama baba gani ne ya zo ya ci zarafinka, kuma ba yadda za a yi mutum in dai ɗa ne a ci zarafin mahaifinsa yana kallo, shi yasa na gaba hanyar da zan bi in kwatan ma yanci sai ta haka.
Bai yancin a ciki dan wannan kuɗin me su waye dukiyar ma me haba dan baba, dukiyar ma ai ba wani abu ne.
Ni kawai kuɗin dukiyar kawai nake duba baba.
Ai ita ka duba. Nawa aka yi mutum zaka ga yana da kuɗi, yana da kuɗi da yara, sai daga ƙarshe sai kwanta rashin lafiya, zazzaɓi ko wani ciwon kafa, kafan nan ba zai mutu ba kuma bai warke ba, sai ya cinye dukiyar nan kaka ya sai da gidajen.
Wa sai a yanke kafa ba.
Batun ka karɓo kuɗi da kake na haya insurance a dan dakata a bari tukun.
Kai wasu sun ce fa yau fa baban jiyan karɓa.
Shi ne ce ka bari.
A sannin ki, ina gajiya.
Waye yake sallama da bako?
Ne ne. Ni na aika da ce a kira ki.
Ko kuma ni ma kuɗin haya aka zo karɓa gona.
Ba wai na zo ne don ci muku mutunci ba ko ɗaya, a'a. Kawai ranan ma kawai ke na duba na ɗan takaita wasu abubuwan ba don komai ba, domin me ke ɗin ya kamata a yaba miki fa. Saboda a birnin ma sai an tsaya an nutsu tukun kafin a sami irin ki, shine sai na ce ya kamata mu ɗan haɗa halaka da ke. Kuma da yake kin san a cikin garin nan ɗin ma mahaifina mai kuɗi ne. Eh, yana da gonaki, yana da gidaje na haya, yana da irin gidajen wankan nan irin na kasuwa, irin shiga kafake, duk yana da su. Kin fahimce ni? Sannan kuma yana da irin amalanke wadda ake dan yin abubuwa da sauransu. Kin fahimce ni? To kuma akwai gidan gona haka da ake dan yi masa kiwon shanu haka, akan dan ibi nonon su. Kin fahimce ni? Akan kakkai birni a siyar. Dan nona ma nan ta hoto nan ake zuwa a ɗauban mata duro duro ake iba. Sai na ce to ya kamata mu dan kewaya da ke tunda kika zo biki dan gagari ba, mu je gidan gonar ki dan samu guri ki huta. Kuma wannan ma mota shi ya sai mun babanmu. Ya ga ya kamata irin zirga-zirgar da nake, ya ce ya kamata ya sai mun mota. Hatta da shi kansa dagacin garin nan da ya ga mota sai da ya wuzilin haka, ya ga ya kamata shi kansa in zai je gabar haka ko arewa ko kudu haka da iyalinsa, da Allah yakan ce da Allah alfarma, saboda duk garin nan ba mai mota sai ni.
Gaskiya na ji daɗi. Ai ku kaga tun da na zo karkaran nan ban fita ba. Ina ku so a zaga da ni.
Insha Allah kiyaje.
Gurare.
Sai dai ke barin ga. Kin ga ma wai na je wankin mota din sun ya zo ya kata nan ya ɗauka bana gida ne aka yi dan bar ya tafi da makullin.
Mai gida, gaskiya wannan halin da muke ciki bana ganewa. Anya ku ka nemi albarka a wannan auren nan namu?
Ban gane na nemi albarka, me yake nufi?
Gaskiya abu ne bana ganewa.
Na yau daban, na gobe daban, kullum tashin hankali, abun ba daɗi sam. To yanzu dai shawara, ka je ka nemi gafarar babban wanka. Saboda kaga an ce babban wa magajin uba ne.
Na ƙin je nemi shawarar babban wannan ɗin, na ƙin nemi gafarar tasa. In bai mun albarka ba sai shiga wuta. Kin ji gidan da shirme irin cin mutuncin da yaron nan yake zuwa yake min a gidan nan. To in je in ce ubansa me?
Ai abin da shi Garba take zuwa nan yayi.
Eh.
Baya sane shi mahaifin shi, saboda ran nan mun haɗu da mahaifiyarsa a gidan biki. Take bani haƙuri, take ce duk abin da Garba take mahaifinsa baya sane. Ran nan mataji mahaifin yana mishi faɗa. Kaga baya sane.
Yanzu kina son ki ce min duk abin da Garbati yake yi uban bai sani ba?
Da bakinta ta gaya min.
In na je na tarar da abin da kika faɗa ba haka yake ba, wallahi zan ɓata ki.
Allah ya yarda ma za ka tadda abin haka yake.
Duk abin da ka ji Allah ya ce kada ka yi, to kada ka yi. Akwai manufa, saboda Allah yana son bayinsa, shi yasa ya hane mu da mu rinƙa yin abu mummuna. Na yi ƙarya, na yi sharri, na cutar da mutane, kuma Allah ya ce kada a yi. Gashi yau na zo ina nadama. Gashi Allah ya sa mun ƙaunar ki a raina.
Ai Juma'a da take da kyau tun daga Laraba ake gane ta. Ka manta da cin mutuncin da ka yi a baya? Yanzu za ka zo ka ce kana so na?
Eh, na san na yi muku, na ce a yi haƙuri. Ai addini an nasihata, addini nasiha ne.
Assalamu alaikum. An yi min a ciki, sai an zo an biyo ni waje, an yi min a cikin gida, an shiga an wulaƙanta ni, sai an biyo ni cikin ƙofar gida an tare min ya, an ci mutuncin mu.
Dan Allah ka yi haƙuri baba, ba
shi kenan ni ba ni da mafita kenan, rana zafi inuwa kuna. Me ya kaka gurin wannan yarinya in ba cin mutunci ba?
Ka yi haƙuri.
To.
Na riga na san abin da na yi rashin kyauta, zuwa ne neman gafararka.
Ka yi nadama kenan.
Kuma ina son ta ne.
Gadon haya shekara 60 tun kan a haife ka nake haya. Da kake cewa ma sun zo gida ba da izinin ku ba, na tsora na yi overload a gidana ko?
Ku yafe min, na yi nadama.
Na yafe ma. Miƙe. In Allah yadda. Wannan abu ne mai sauƙi. Wannan in kun daidaita kanku da ita tana son ka, falillahi hamdihi, ni baki nake ba, sai a yi. Amma in ba ta son ka ba zan mata auren dole ba. A haka ne mana, zan mata auren dole ne. To, kada yake manta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ke uwa ki nema ƴaƴanki uba na gari, kai kuma uba ka nema ƴaƴanka uwa ta gari. In yayi miki ne mai shirya gaba ne ayi auren nan. Na ba ku lafiya.
Kin ji ko duka bayanan da ya miki? Ya nusashe da ke cewa ya ma baki haske. Ni a tunanina ma hasken da ya baki ai ya nuna cewa ki amince da ni a ɗaya. Kin ga da na je gida na faɗa sai a abin nan sada zumunci ko kuwa?
Kaga, kar ka bata wa kanka lokaci, ba fa na son ka. Saboda dalilai guda biyu. Kaga na farko, cikin gidanmu ka ci ma iyaye na mutunci saboda kuɗin haya. Ka zo nan ka same ni ƙofar gida ka yi min ƙarya. Shi mutumi na gari duk ba shi da wannan halin.
Haka ne.
Saboda haka ba na son ka ni, kaga tafiya ta, ka nemi daidai ka yi.
To wallahi ba sauƙi ne ba. Ba wai lafiya ne ba. Dama mahaukaci har abada ba a cewa ya warke ko sai dai ya dan samu sauƙi. Dole rai zai ɓaci. Dole ne wulakanci. Dole ne wulakanci. Dole ne shi yasa na miƙe tsaye na yi wulakanci. Saboda in an ƙi sharar masallaci daga ƙarshe ta gidan giya za a yi. Yawwa. Dole rai ya ɓaci. Eh. Saboda haka in aka zo aka ji fufufufufu wuta tana ci ni ne. Yawwa. Ƙarshen ta dama magana ɗaya ce. Idan na kunna gobara gari ya ƙone a ce za a kai ni gidan maza. To ba ni kaɗai ba ne a gidan, kuma in na fito ba wanda ya isa ya hana ni in yi bayani, in yi tonan silili. Sai na ƙwaƙulo zancen da mutum shi da gidansu ma bai isa ya fito waje ba.
Akwai abin da ka shirya. Wallahi ina jin wani ɗaukan kafa kuma ka zo ka yi min.
Allah to annabi. A matsayin ka na ɗan uwana na tsaya na lissafa na ga wato babu wata hanya wacce tafi inganci ɗan uwa ya so ɗan uwa. Zumunci baya inganta in ɗan uwa bai so ɗan uwansa ba. Mu tare mu kashe babu wanda ya sani shine zumunci. In ba ni da shi in maka, in kana da shi ba ni da shi kai mun.
Ai dole ka san kana dan uwana. Dole ka sani. Abin ne na mun ciwo. A ce wai kai da kake dan uwan nawa. Ka je ka ta yin abubuwan ka da shauransu din kana cin mutunci banda wannan bawan Allah da Allah hore min shi. Duk irin cin mutunci da ka sai ransa ya ɓaci.
Sai ya tsaya wai da kai da bare wanda yake ba ne can yake jin ciwon abin ya zo yana gaya mun yana cewa ga fituka zance, ga fituka zance. Eh, Allah ya taimake Mudi. Haba haba, na ji ciwon abin nan. Mudi yake zuwa ke gaya mun ga abubuwan da kake mu.
Mudi kuma?
Dan gidan mai jakai ba? Shi?
To ai ni ma Mudi shi duk abin da ka gana zo yi maka a nan, Mudi shi ke zuwa sai ya gama fenta ni tukuna, sai ya gama famfa ni sannan zo maka duk abin da gane maka.
A'a.
Wallahi shi ke zuwa har gida.
Wani Mudin da Mudi na mai jakai?
Mudi Na mai jakai da kake magana. Shi da kansa yake zuwa gidana, duk abin da ka gana zo na maka to sai Mudi ya gama famfa mun sannan zo yi maka.
To wai kai me yake gaya maka? Ai ni yana gaya min, yana gaggaya min abubuwan da kake ciki. Ya sha samun ka can a gangare wurin mashaya. Kayi nace yayi halin nasa, kayi tatil tunda kai rantsuwa ba za ka ƙara taɓa wannan aba ba. Yace a bai ganka ka sha ba, amma ya tadda rabi rabin kwalba.
Ah! Nake cewa ga wanka can Allah ya hore masa, ba shi da wani abu, ya gina gidan karuwai, ya gina sinima, ya gina gurin gidan caca da tambola, ba ka da aiki sai karɓo wa'annan kuɗaɗe.
Kai kuma sai ka je can wurin gidan bulo. Nan wurin gidan bulo.
Eh.
Ka je wurin ka zauna.
Eh.
Sai ka rinka ba da bulo a gurin. In dai aka abin nan din a hankali an kwana biyu.
To.
To sai kuma ka rinka karɓo kuɗin.
To ba komai.
Eh.
Mai sunan baba.
Ya gari ya aiki.
Na gaya ma yanzu na je wajen Saga mai shayi.
Ji ruwan zafi, ji ruwan shayin nan Lipton ba madara.
Tunda na fahimce ka inda ka sa gaba, na san wallahi zaman wajen mai shayi kake yi. Rashin mutuncin da kake yi, ka je ka haɗa ɗan uwanka, ka je ka samu ka haɗa ɗan uwa da ɗan uwa, zumuncin da ake yi yanzu ka yi ƙoƙari ka warware shi. Wannan abin da kake ina nuna maka ƙauna ce ta sa ma ni na tare ka, da abin na bar shi a zuciyata gani ne ya daɗe ya min zafi. Kuma ga ƙarce-ƙarce da kake yi, ka zo ka ce ka ba wa na gona ya gyara ya yi noma, ka je ka kai waye gidan gona, ka kai waye gidan gona, duk wannan ƙaryar taka bata wadatar ba, sai ka zo ka haɗa zumunci.
Yanzu dan kawai abin da yake faruwa tsakanin malam mai kuɗi da yayansa, ba zan iya Alhaji ba zan iya zuwa in gaya masa abin da yake faruwa ba dan ya kyautata masa, shikenan sai a ce munafinci ne.
To wani iri ai in ba za ka sulhunta su ba bai kamata ka haɗa su ba. Yanzu ka zo ka ce gonar bandar ma a hannunka.
Ƙarya ne masa, ƙarya ne ka tuɗe ni ga ni gashi mana.
To ai ni ya zo har ƙofar gida ya zo ya same ni.
Ashe duk abin da ake zuwa nake gaya muku ma kawai ji kuke kawai a makareci kuke ɗauka na.
Ai yanda ka
Ni kuma Allah bai ganar da ni in gane ba, to wallahi da na gane tun wuri na daina zuwa wajen ku in muku zance, ko abin hawa ne sai dai ku gani da shi, ko jaki na siya a kan karkara tamu sai dai ku gani da shi.
Shawara ta da ni da kai, dan Allah dan Annabi ka iya bakinka. Zance ya zaga ko ina a garin nan ana cewa munafiki ne kai, duk inda ka je ka tsuguna ba hirar wanda kake sai hirar dan gidan ɗansu ɗan garbebe.
Wallahi na ji daɗin wannan magana, saboda ni duk inda aka ce mun Allah aka ce mun manzo sallallahu alaihi wasallam, to fa shi kenan bi zan yi.
Gane mana.
A'a ba na da kuɗin yawo. Haɗa ma aka yi.
Hannunka.
Menene?
Ashe baka mutunci.
Lafiyar ka kuwa?
Baka da mutunci ashe.
Mene ma malam mai kuɗi?
Ashe baka da mutunci. Ashe munafiki ne kai. Ashe ka dinga zuwa kana haɗan da ɗan uwana. Ashe duk abubuwan abin da nake zuwa kake zuwa kake gaya ma ashe ƙarya kake yi.
A'a mene ma? Wallahi duk abin da za ka yi min ba zan rama ba. Wallahi ba zan rama ba saboda ina ganin kimar ka, wallahi na san haɗa ma aka.
Na ɗauki zigar. Wani wani zan ci mutuncin ɗan uwana in yi wane ne in yi wane ne, ashe mugu ƙarya kake yi. Ba abin da baka faɗa ba. Nan zo in ci mutuncin ɗan uwana wai baya ƙaunata baya wane ne, har in ya wai in ya bani wai in tana da kai.
Kishin ka fa nake yi.
Ban bani ka.
Wallahi ba zan rama ba. Wallahi ba zan rama ba. Wallahi kame ma zan yi. Wallahi ba zan rama ba.
To abin nan ma wannan ne kaɗan ne maka.
Dan kana ɗana sai kai mun haka. Na tashi ga abin da za ki tsaya yi. Da shi ya ja karɓi kuɗi wurin man Kabiru na wurin gudu. Kai ya karɓa, ga shi ya karɓa. Karɓar nan da yi ba ji ya karɓa ba shekaran jiya ba. Sai da kawo zumunci aka sauke min zumunci. Wasu aka kwashe zumunci tsallaka da shi. Maganar kuɗi na ina da shi. Ban fita da kuɗi daga gida ba. Laba da koyi aikinsa ya kamata kafin ya share gumi biya shi kuɗinsa. Lalaba sai ce yau wanka ba da kuɗin wurinka. Sai ce kuɗi.
Shekarar jiya Alhaji ai dan baba ya zo karɓa. Ya karɓa ce ya karɓa. Ya karɓa ce ya karɓa.
Gaskiya ni ban san dan baba da wannan halin ba. Yaushe koyi wannan halin?
Ki baki san yana da wani hali ba, ai ana haihuwar jinjiri jajjar bai da laifin komai. A hanya yake ta gurɓacewa ya zama baki, duk ya kwashi tabo, ya kwashi mugun aiki, ya kwashi komai. Ki ja kunninsa. Ba wai ni nake so in kuma abin da zai. Ki ja kunninsa da kyau.
To dan Allah dan Allah malam, ka yi haƙuri dan Allah. Idan ya zo zan sa shi a gaban jakunansa, ba zai ƙara ba. Zan masa faɗa dan Allah dan Allah, ka yi haƙuri ka ji.
Dubawa ne na ga ya kamata lallai ilalla in zo in baka haƙuri, saboda na zauna na yi nazari ne wa kaina faɗa. Duk abin da kai shi za a yi maka, ko ba jima ko mu daɗe, kuma ko ba don komai ba kai a matsayin mahaifina kake, ko ba haka ba ne? Shi yasa na ce bari in zo in yi tattaki, ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, in zo in baka haƙuri ka gafarce ni ka yafe min abin da na yi, kuma insha Allahu ba za a ƙara samuna da irin wannan abu ba. Ba ma kai ba, ko ban san mutum ba, ba zan ci mutuncin ɗan adam ba, saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce ka girmama furfura ko da furfuran nan ta kafiri ce. To shi yasa kuma na ga ya kamata in zo in saduda, kai min aikin gafara ka yafe min.
A ita dama rayuwa haka take. Tun lokacin da kake wani abu, to in Allah ya taimaka sai ka wata rana ka gyaru. Yafe maka da kake buƙatar in yi maka, wallahi na yafe maka har ga Allah. Allah ya ƙara samu a hanya. Eh, kuma ina baka shawara, kai asusu, ka nemi abin da za ka yi asusu. Ka fahimce ni ai? Yawwa, saboda shi tanadi kar ka tafi da cewar bari a'a ai wani nawa ne ko a'a, kai asusu. Ka fahimce ni ai? In ka samu asusu kana dan zuba kuɗi kana tarawa a asusu, ran da ka fasa asusun sai ka samu kuɗi da yawa a cikin asusun. Duk abin da ka sani na rashin kirki to za ka ci gaba da kiyayewa. Allah ya sa mu gama lafiya baki
Na gode, Allah ya sa.
Ka yi shiru. Abin da ka yi ka kyauta kenan. Ashe dan baba, wannan bacin rai da kake zuwa wani da me ya kama? Ka kama hanya ka je ka karɓi kuɗin mutum. Ni na ɗauka bashin nan na nan kuɗin zan je karɓa kuɗin bulo, ba bacin rai na irin sha'anin bulo. Ka je ka karɓi kuɗin nan kaka duk wata uku baya zuwa yanzu duk wanda nake bi bashi ka je ka karɓi kuɗin ba. Yaushe za ka yi hankali? Eh, haka za mu yi da kai?
Baba, na riga na san cewa ban kyauta ba, kuma duk mutumin da yake son ya ga daidai ko bayansa ta kyau ko ƙarshensa yi kyau ko kai ma ka haifa a bika, to sai ka bi mahaifanka sau da ƙafa. Kuma na riga na san sharrin.
Da Allah na kaka bai dan wawa yi mana. Wani magana ne baka sani ba, duk wannan duk garin da wa kai ka karatu. Ko da can baka sani ba sai yanzu? Kana mana wani kaza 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 sai yanzu?
Baba, ina neman gafararka da afuwarka, ka yafe min, ba za ka ƙara samuna da wannan abun ba.
Kalmar da zaka faɗi kenan koro.
Sannan kuma baba, ina son me kake so nema wanda zai tabbatar maka da cewa na nutsu na hankalta in maka shi yanzu a gabanka.
Dan baba, ɗaura wando, ka sa ko baka a wuya, ka saki wando yana abin. Ɗaura wando.
An gama baba. In Allah yadda ba za ka ƙara samuna da wani abu ba. Wannan kuma takalmi baba da ka gan shi, ƙarshensa ya zo.
A sa sa wuta. Ba kai ba, a je can, a je can, za su rubuta sa. Ka je ka sa baki bakin inda in ya ƙone ma ka ɗauka ka ci gaba da sa abinka. A ɗaura wando ɗan baba, a ɗaura wando.
Ba Allahu baba, komai ya ƙare in Allah yadda.
Dan baba, abin da ke so ka sani. Yanzu na yafe maka. Duk wani abu da ka sani na yafe maka. Tunda yanzu ka ce ka nutsu, Allah taimaka maka. Ya taimake mu gaba ɗaya. To amma akwai abu guda ɗaya. Amma ɗan baba, kar ka je gidan bulo. Ba ruwanka da gidan bulo, amma duk shauran wurare ka je karɓa.
An gama.
Eh, ka dai zauna lafiya da mutane.
Allah yadda baba.
Kar ka bari ya sake kawo ka.
Insha Allah baba, ba za ka ƙara samuna da wannan laifin.
Magana ya ƙare.
Insha Allah.
Magana.